Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Biyo bayan lugudan wuta da sojojin ƙawancen yankin tafkin Chadi ke ci gaba da yi wa mayaƙan Boko Haram da IS a wannan ziri, hakan na ci gaba da ƙara farraka kan 'yan ƙungiyar.
We conduct many operation, offensive operation.
Kwamandan runduna ta ɗaya na dakarun ƙasashen tafkin Chadin kenan, Brigadier General Buba Dobekri ke min ƙarin bayani wurin tunkarar 'yan ta'addan a wannan shiya.
We conducted a new operation here on the north of Wulgo.
Gabanin wannan sabon yunkuri dai, dama can akwai baraka ta cikin gida tsakanin 'yan Boko Haram ɗin yasu yasu, kamar yadda wannan tsohon kwamanda na ƙungiyar ke mun ƙarin bayani a wani ziyarar aiki da na kai a tafkin Chadin 'yan kwanakin nan.
Yaƙi na da na yaƙin Konduga, na yaƙin Mubi, na yaƙin Fulka.
Ai an ce da akwai ɗan saɓani tsakanin 'yan ƙungiyar Boko Haram su ya su tsakanin ku kenan, gaskiya ne?
Gaskiya ne.
Kamar wani ɓangare da wani ɓangare ne?
Ɓangaren Mamanur da ɓangaren Shekau.
Ne ne haɗa su?
Abin da ya haɗa su, da farko suna ganin Shekau ɗin ya bar hanyar addinin su, kuma he suka ware suka fita. Da suka ware suka fita shine aka kama yaƙin tsakanin su ma idan suka je suka taɓo su za su kashe na nan, su ma na nan kuma za su kashe na.
Su ɓangaren Mamanur suna ina?
Ɓangaren Mamanur suna Kangar.
Ta wani ɓangare kenan?
Ta ɓangaren arewa, arewa da Chadi.
A ci gaba da ruruwar wannan rikici na cikin gida dai a halin yanzu, ƙungiyar IS ta zartar da hukuncin kisa akan wasu manyan kwamandojinta a ranar Sallah a zirin na yankin tafkin Chadi, jim kaɗan bayan idar da sallar Idi a wani yanki mai suna Tudun Wulgo. Masu sharhi kan sha'anin tsaro 'yan asalin yankin tafkin Chadin irin su Dr. Abubakar Muhammad Sani na ci gaba da yin ƙarin haske akan abin da ya sabbaba zartar da hukuncin kisa da Boko Haram ɗin ta yi wa kwamandojinta.
Rundunar sojojin tafkin Chadi wato MNJTF suna zuba musu wuta. Wannan ya sa yawanci daga cikinsu suna miƙa kai wa sojoji suna saranda don sun ga ba mafita. Tsakaninsu akwai wanda su suna so su yi sulhu da gwamnati. To sauran kuma su ba su yarda da wannan ba. To sai suke ganin kaman wa'annan wanda aka kashe ranar sallah kaman sun munafice su. Na biyu kuma su wa'annan wanda aka kashe su daman su ne suka yi ruwa suka yi tsaki a tsige shi ɗan marigayi Muhammad Yusuf wato Abu Musa Albarnawi. To yanzu dai wa'annan wanda suka ɗora gamar mulki su na hannun daman shi Albarnawi ɗin ne, kuma kamar su suka juya wa'annan wanda aka kashe ɗin baya, kamar sun gane cewa wa'annan ɗin sun munafice su ne.
To ko menene tasirin wannan dambarwa na Boko Haram ɗin a nan gaba? Dr. Kabiru Adamu mai bincike ne kan sha'anin tsaro.
Takaice dai za mu iya ganin ƙarin hare-hare ko saboda nuna iko ko kuma saboda aƙida ko kowane ɓangare, ɓangaren Jama'atul Sunna da kuma ɓangaren wato daular Islamiyya da ke Afirka ta Yamma. Kuma wani abu mai muhimmanci wanda zai iya biyo baya, ƙungiyar ta dare a ga ƙananan ƙananan ƙungiyoyi sun fito a ƙarƙashin ita uwar ƙungiyar. In aka samu kwamandoji wanda ba su yarda da wayannan shugabannin biyu ba, to ana iya samun haka nan. Wayansu wurare mun ga haka nan kamar Mali da yankin Sahel gaba ɗaya, an ga yadda ƙungiyoyin dare aka samu ƙananan ƙananan ƙungiyoyi har suka yawaita. A cikin haka ɗin ne za ka ga sun zafafa kai hare-hare a tsakankanin su.